Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ishe ka haka Jauro, ya ishe ka haka Jauro. Baffa ya katse Jauro, jikinsa na rawa. Ya tako ya zo gabansa ya ce, "Da a ce da sani na yara na macizai ne, da tuni na ɗauki mataki. Wannan wani zancen kake daban ba wannan ba. A da na ce maka muddin ka gano yara na macizai ne, na maka lamuni ka kashe su. Amma tun da na gano cewa kuɗin ba mutane ba ne, dabbobi ne wanda shanu ma ya fi su hankali. Ko da Azima da Aziza sun dawo yankin kwana, duk wanda ya gigin taɓa min yara, a lokacin zan ba su umarnin su kashe min shi ko waye. Sannan ka zuba ido ka gani, zan mai da yara na mutane, ko da kuwa hakan zai sanadiyar mutuwata. A yau kuna zagin su macizai, kuna ci min mutunci. Amma ku sani, ko na ce kai Jauro ka sani, Magaji Bawa kafin Allah ne ba kafin mutum ba. Ko da a ce misali bana raye, Azima da Aziza sai sunansu ya buga tambari a yankuna ba ma iyakar yankin kwana ba. Kamar yadda ni mahaifinsu Magaji Bawa na yi, na maka wannan alkawarin. Baiwa da farin jininmu daga Allah ne, ka zuba ido ka gani Jauro." Baffa na gama faɗi ya bar wajen ta da ɗaukan Hajja. Suka yi gida yana tunanin tashin hankalin da Hajja za ta farka da shi. Da fari yara macizai, yanzu kuma babu su ma kwata-kwata. Amma ya za ta yi, dole ta rungumi kaddara. Bayan Baffa ya bar wajen, Sarki Cibado ya kalli Jauro ya ce, "Ka dai ji kunya wallahi, da a ce ni ma bana tsoron abun kunya, da wallahi a yau yanzu nan da na kore ka ka bar yankin kwana. Ko kuma idan dai Jaurar ne, ga ku gashi, in dai ba a mutu ba, to ba shakka ba a daina kallo ba. Ba fata nake muku ba, amma na tabbata akwai jarrabawa. Sannan Allah ba azzalumin bawansa ba ne ba. Duk wani abun da ya same ku, kar ku sake ku ce za ku je wajen Magaji Bawa ya taimaka muku, ku je wajen Jauro ya taimaka muku. Wannan umarni na ne a matsayina na sarkin wannan yankin. Idan kuma na ga akasin abin da na ce, mutum zai fuskanci mugun hukunci." Cibado na gama faɗin hakan ya bar wajen ya bar sa tsaye a wajen. Wasu jikinsu ya yi sanyi inda nadama ta kama su. Wasansu kuwa zuciyarsu ta bushe kamar busasshen itace. Azima. Azima kwananta biyu tana tafiya kafin ta fito bakin titi. Tana fitowa guda ta yi da dogon harshenta. Duniya sabuwa. Tana nan tsaye akan titi da lullubi. Tana tunanin hanyar da za ta dosa. Nan ta yanke shawaran kawai ta bi dogon titin ta ga iyakan karewarsa. Haka ta hau tafiya a tsakiyar titin tana murmushi. Kamar daga sama sai ga wata mota ta yanko da gudu. Amma sai ganin yarinya yayi tana tafiya akan titi. Sai hun yake danna mata amma a banza. Azima kuwa tun da farkon fitowanta kenan bata fahimta ba. Da ƙyar mutumin ya taka birki ya fito a motar, gama ya daka mata tsawa. "Ke! Ke!" Wani tsayuwa Azima ta yi tare da ware blue eyes ɗinta. Babu wanda ya taɓa mata irin wannan ihun. A hankali ta ƙara jan mayafinta ta rufe fuskanta. Sannan ta juya a hankali kanta a duƙe. Mutumin kallon sama da ƙasa ya mata yana yatsa ne fuska. Dan ya ganta da shigar Fulani. Ba mamaki irin ƙidahuman nan ne na jeji. Don haka cikin iskili ya hauta da zagi. "Ke wace irin bagidajiya ce? Ana miki hon amma da shike kin fita daga cikin jeji. Ba ki ganewa, ƙwaƙwalwanki a toshe yake kina tafiya akan titi. Banza ballagaza, da ƙeƙiya, ƙidahuma, tinkiya." Hakika zagin ya soki zuciyar Azima. Zaro ido ta yi tare da yayi mayafinta. Rai ɓace cikin Hausan da babu sosai a harshen ta ce, "Ba dai tinkiya ba, sai dai macijiya." Ta faɗi tare da komawa macijiya. Ba tare da ta jira ya gama firgita ba, ta kai masa sara a wuya. Nan ya faɗi ƙasa yana shure-shure. Komawa mutum ta yi tana dariya ta ce, "Kai ne mutum na farko da na fara kashewa daga fitowata. Hakan na nufin cewa zan sha jini da yawa kenan, saboda mutanen cikin gari ba su da da'a. Ni kuwa Azima macijiya ba na ɗaukan wargi." Ta faɗi tana murmushin gefen baki. Ta leƙa cikin motan ta wargaza. Ta ga kuɗi ta kwashe, duk da bata san amfanin da za su yi mata ba. Ta ci gaba da tafiya. Ta yi tafiya sosai inda ta iske tasha wanda yake cike da jama'a. Ta kusa kanta cikinsu tana ji ana ambatan sunayen garuruwa. Garin da ta ji ya mata masauki a kunnenta shine Kano tumbin giwa, ko da mai kazo an fika. Murmushi ta yi tana ƙara nanata sunan Kano a ranta. Sannan ta afka motan ta nemi can baya ta zauna. Tana murmushi yau burinta ya cika ta bar yankin kwana. Kuɗi aka fara karɓa aka zo kanta. Ana cewa kawo kuɗinki, nan kuwa ta cire ta miƙa masa. Ba tare ta yi magana ba ko ta san nawa ta bayar ba. Duk da zuciyarta na raya mata da sun isa kanan da za su je, za ta kashe mutanen da suke cikin motar. Bayan 'yan wani lokaci kalilan, mota ta tashi daga tasha ta hau tafiya, inda Azima ta ji ta gaji, don gani take kamar motan ba ta sauri.
Amma an ce biyan buƙata ya fi dogon buri. Don haka ta ƙara rungume haƙuri. Ba su suka iso Kano ba sai magariba. Ganin tsananin girma da faɗi da cikowa irin na garin Kano ya sa ta ji ta ma fasa kashe mutanen da ta yi niyyar kashe su. Ta shagala da kalle-kalle, ta ji ana mata magana ta bayanta. Barka da ‘yar Fulani. Saurin juyowa Azima ta yi ba tare ta ɗago ba. Ya yi murmushi ya ce, ‘Yan mata, magana nake yi fa. Da sauri ta matsa gefe ta hau tafiya tana sake rufe fuskanta. Shi kuwa binta ya hauyi yana yi mata magana. Da ya ga ba za ta tsaya ba ya sha gabanta. Cije baki Azima ta yi tana haɗe rai. Babu abin da ta tsana kamar a sha gabanta. Cikin muryan da yake nuna ta ji haushi da takura mata da ya ta ce, Malam wai lafiya? Dariya ya hauye jin yadda kalan Hausanta yake fita. A ransa yake faɗin, Wow, wannan daga ganinta ba gidajiya ce, daga jeji take. Bari na yi mata wayo, ko Allah zai sa na shana da ita daga dawowata. Yi haƙuri, ba ina nufin na ɓata miki rai ba ne. Na ga yadda yake ta kalle-kalle ne kamar baki san kowa ba. Shi ne nake so na taimaka miki. Ya ƙarasa maganarsa yana murmushi. Ita ma Azima murmushi ta yi ta ce, To, taimako na da me? Ko na zo na ce maka ina da buƙatar taimako ne iye? Na ce maka ina da buƙatar taimako ne? Allah ya huci zuciyarki sarauniyar kyawawa. Kano gari ce mai girman gaske da faɗi, kuma ke na ga alama kamar baƙuwa ce. Don haka ki yarda na taimaka miki tunda ke mace ce, ki zo mu je gidanmu. Matukar mamaki ne ya kama Azima. Ko me ta yi tunani kuma ta yi murmushi ta ce, Na gode da taimako, mu je. Ina kayanki? Wala. Ta bashi amsa, hankalinta yana wajen kalle-kalle. Jakarsa da ledansa ya ɗauka ya ce mata, mu je. Ya yi gaba tana bin sa a baya. Keke Napep ya tare musu suka shiga. Wani farin ciki ne ke mamaye zuciyan Azima. Sai magana yake mata, amma ina hankalinta ya yi ƙololuwa wajen ganin girma da faɗi da cikowa irin na Dabo Tumbin Giwa. Ana cikin tafiya sai ji ta yi keke Napep ɗin ya tsaya. Sai a lokacin ta mai da dubanta ga wani ƙazamin gida wanda ko bukkarsu na yankin kwana ya fi shi kyawun gani. Bata damu ba yayin da ya ce mata ta fito a keken. Ba musu kuwa ta fito tana kallon mutanen da suke zaune a ƙofar gidan. Masu caca da masu shan wiwi da masu sigari har ma da masu shan giya. Jin yana ta haɗiye hayakin sigari da wiwi ya sa ta hau tari kaɗan-kaɗan tana yamutse fiska. Me keke Napep ɗin ya biya sannan ya kalle ta ya ce, Mu shiga ciki ko? Ya yi gaba ta bisa a baya. Mutane sai kallon suke yi har suka shiga. Suna shigewa a cikin waɗanda suke zaune a ƙofar gidan. Wata mace ce ta yi shigar riga da wando, duk da babu mai kayan mutunci a cikinsu. Taɓo ta gefen da ta yi, ta ce, Ke bariki daɗi, ba ki ga hoge ya wuce da wata fulatana ba? Wacce aka kira da suna Bariki Daɗi tana riƙe da sigari a hannunta tana zuƙa suna buga caci ta ce, Hoge dai, yaushe ya dawo? Ba mamaki dawowarsa kenan don na gansa da kayansa. Miƙewa ta yi da sauri ta ƙundumo wani ashar, sannan ta yi cikin gidan da sauri. Wayanda suke zaune a tare da su suka hau zuga ta suna faɗin. Idan kin je, ki ci uwarta da ubanta Bariki Daɗi. Ba ki da kyau, ba ki da daɗi. Suna faɗi, suna ihu. Ita kuwa, fu, ta yi cikin gida. A lokacin hoge har ya buɗe kulkin ɗakinsa, ya kalli Azima ya ce, Shigo mana ‘yar fillo. A hankali Azima ta saka kafa ta shiga. A wani jagwalgwalalliyar katifa ta zauna, tana saka abubuwa da yawa a ranta. Tana zama sai ga Bariki Daɗi ta banko ƙofar kamar za ta ɓalla shi. Azima bata ɗago ba illa hoge da ke faɗin. Wannan wani irin iskanci ne haka? Ga kanan kuwa babban ɗan iska baƙin munafiki? Ka hana ni kula kowane bunsuru sannan ka ɗauko ta banziya daga dawowarka ka wuce da ita a gabana. To wallahi sai na ci uwarta. Ke kuma munafuka zo nan. Sai wani rufe fuska kike yi sai ka ce wata Allah kina sun koyar da kai. To idan baki sani baki sani. Kina sa kafarki a cikin gidan nan dukkan wani munafurcin ki ya zube kuma sai na koya miki hankali. Murmushi Azima ke yi a ranta ta ce, Ina son mutane irin haka. Wa'inda ba su shiga gona ta ba ma ina kau da su bille wa'inda suka shiga. Bata gama maganar zucinta ba, Bariki Daɗi ta shaƙo wuyarta. Tashi tsaye Azima ta yi, tana tunanin da me za ta kashe ta. Ta sare ta ne ko ta watsa mata dafi. Hoge ne ya fisgi Bariki Daɗi ya koɗa mata mari. Sannan ya ingiza ta waje. Ya juya yana ba wa Azima haƙuri. Bata ce masa cikanka ba, illa da ya gama rawan bakinsa ya fice wai zai kawo mata abinci. Bai jima ba kuwa ya shigo da baƙar leda ya ajiye mata. Buɗewa Azima ta yi nan ta yi arba da kayan daɗi. Murmushi ta yi don ba taɓa ganin kalan abincin ba. Da sauri ta buɗe ta hauci tana lumshe ido tana gyaɗa kanta. Shi kuwa yana zaune a gefe yana kallon gashin kanta wanda ya rufe mata fuskanta. A ransa ya ce, dama ana ganin irin waɗannan mutanen a gaske? Dole na shana wallahi. Daga gani wannan ɗan ya ce jagab, za ta yi ruwa za ta kai yadda ake so. Idan ta yi daga nan sai na maida ta cika ta.
Sai sambato yake a zuciyarsa yana haɗiye yawo. Azima kuwa fes ta cinye abubuwan da ya kawo mata, ta kwankwaɗe Maltina har tana lashe baki. Tana gamawa ta koma ta jingina da bango. Tana sauke ajiyan zuciya ta lumshe ido. Jin saukan numfashi ta yi a wuyanta. Saurin buɗe ido ta yi ta gansa ya matso ta sosai. Sai wani washe baki yake yi. Bata gama karantansa ba, ta ji yana faɗin. Me yasa kike rufe baiwan kyawun da Allah ya miki da wannan dogon gashin naki? Duk da ba a ganin fiskanki da kyau, amma da an ganki an ga kyakkyawa ajin ƙarshe. Dan Allah, ki buɗe idanunki na gani. Sannan ina so ki bani haɗin kai. Na miki alƙawari zan baki duk abin da kike so, komai kike so zan miki. Cije baki Azima ta yi, jin wani baƙin ciki ya mamaye zuciyarta. Daurewa ta yi, ta sa yatsanta babban manuniya a goshinsa, ta tura kansa daga wajen saitin wuyanta sannan ta ce, "Ka san daga ina nake? Sannan ni fuskata kallo ɗaya ake mata. Idan har ka gani, babu fuskan da zaka sake kalla a rayuwanka. Eh, na yadda ni dai ki buɗe fuskanki na gani, sannan zan baki abin daɗi." Ya faɗi yana shirin kai hannunsa ƙirjinta. Da sauri Azima ta ja baya tana faɗin, "Oh, kenan kai ɗan iska ne, zan koya maka hankali. Ka taɓa ganin macijiya?" Eh, amma a zahiri sau ɗaya taɓa ganinta kuma ƙarami ne, amma ina gani a fina-finai. To yau za ka ga babba a zahiri ido da ido. Ta faɗi tana dariya. Yayin da ta kwashe gashinta ta maida su baya, blue eyes ɗinta ya bayyana. A gigice Hoge ya ja baya. Yayin da ta haura kiɗa. Tun kafin Azima ta taɓa Hoge, numfashinsa ya fara barazanar ɗaukewa. Yana ganin zuraren maciji na sheƙi a gabansa nan ya faɗi sumamme. Azima ta sa baki ta sare sa a gabansa, sannan ta koma mutum ta fice. Ta zo fita kenan suka yi karo da Bariki Daɗi. Shaƙe ta Bariki Daɗi ta yi. Azima ta ce, "Dama kafin na tafi ina neman ki." Tana gama faɗin hakan ta zaro harshenta ta watsa mata dafi sannan ta bar gidan. Kuka Hajja ke yi yayin da Inna Wuro da Yawuro suke aikin bata haƙuri suna rarrashinta. Amma ina Hajja kamar ba da ita ake yi ba. Idanta ya kumbura yayi him saboda kuka, fiskanta yayi ja. Baffa ne ya duka a gabanta ya ce, "Jumala, ki yi haƙuri, insha Allah in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Azima da Aziza za su dawo gare mu insha Allah. Kuma yaranki za su dawo mutane ko da kuwa zan rasa raina ne, na miki alƙawari." Ita dai Hajja bata ce komai ba. Tun daga wannan rana, Hajja bata um bata um um. Idan ta zauna, idanunta na kan bakin ƙofa. Ta ajiye idanunta har zuwa ranar da yaranta za su dawo gare ta. Fitan Azima yawatawa ta ci gaba da yi. Dama ita ba sallah take yi ba bare ya dame ta. Idan kuma wani mai ƙararren kwana, tsautsayi ya sa ya shiga hidimarta ta kashe sa ta yi gaba. Yau kwananta 3 da shigowa garin Kano. Ba ta damuwa da wajen kwana. Idan dare ya yi, duk babban bishiyan da ya mata, za ta zama cijiya ne ta hau ta kwanta ta yi bacci ko ta huta. Yau ta fito tana cikin tafiya ta ji ƙaran mota ƙi. Da sauri ta juyo, ta ga wata matashiyar budurwa ce, wacce za ta kai aƙalla shekara 25. Fitowa ta yi tana zazzagawa Azima zagi. Yayin take binta da wani irin kallo. Banda hauka, ta ya saki rufe fuska ki dinga tafiya akan titi? Sakarya kawai ba gidajiya. Cije baki Azima ta yi. Me yasa ake son ce mata ba gidajiya? Duk da bata san ma'anan kalmar ba, amma ta ji ta tsani wannan kalmar. Langwabar da kai ta yi ta ce, "Don Allah ki taimaka mini, ni ‘yar gudun hijira ce, an kashe dukkan ‘yan uwana a rigarmu, ni ɗaya ce kawai na rage. Ban san kowa ba, ban san inda zan je ba. Don Allah ko aiki ne a gidanku, ki nema mini, zan dinga yi." Ya tsane fuska ta tana faɗin, "Kuma fa kamar na ji Hajiya tana neman mai aiki. To amma gaskiya sai na saka ki a cikin boot ɗina don ba za ki shiga min mota ba. Ina ne kuma haka bat ɗin?" Banza jahila, boot na ce ba bat ba. Nan kenan zo ki shiga. Ta faɗa tana nuna mata boot ɗin tana buɗewa. Azima ta shige tana murmushi tare da faɗin. Matakin farko. Tana rufe murfin boot ɗin, Azima ta koma macijiya. Shiga motar ta ta ja tana tsaki. A kwana ukun nan, Aziza ta fita daga bakin titi ita ma. Tana fitowa ta zube a bakin titi ta saki kuka, tana kiran sunan hajjanta da babbanta. Inna Fande ce ta taimaka mata ta fiddo ta bakin titi sannan ita ta koma. Kuka sosai Aziza ta yi kafin ta tashi ta hau tafiya. Tana ganin kamar ta shigo ta sabuwar duniya ne, bata ma san inda take tafiya ba. Shi kuwa da sauri yake jan motan yana driving yana duba time. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Friend for Life. Ɗagawa ya ɗan yi shiru, tukunna kafin ya ce, "Hey dude, ba zan maka ƙarya ba, wallahi ba zan je duba sa ba. Guy ɗin nan ya raina min hankali. Jiya ban yi niyan kwana a garin Yola ba, amma ya saka ni na kwana. Yanzu ma haka ni kan gani a hanya, ko kwana zan yi sai na kwana, Amma yau ɗin nan kan sai na kasance a cikin garin Kedi insha Allahu. Yana gama wayarsa ransa a ɓace, sai ji yayi yayi sama da mutum. Wani mahaukacin birki ya ja ya fito da gudu. Yana isowa gare ta tana lumshe ido. Duk da bai ga fuskanta da kyau ba, gashi ya rufe, amma daga gani daga jeji ta fito. Kallon gabas yayi, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya kalli yamma, amma bai ga wani ɗan adam ba. Shi a tunaninsa sun fito kiwo ne da ‘yan uwanta suka tafi suka batta. To amma idan haka ne, shi ya zai yi da ita? Ga kanta ya fashe yana zub da jini. No, dogon tunani ba nawa ba ne ba. Ya kamata na fara ceton rayuwanta tukunna. Ya faɗa yana sa hannu yana shirin ɗaukanta. Wani mummunan faɗuwan gaba ce ta riske shi, inda ya ji dukkan wata gaba ta gangan jikinsa ya sake. Saurin kawar da abun a ransa yayi, ya ɗauke ta ya saka ta a mota ganin bata motsi. Yana addu'a Allah ya sa bata mutu ba. Cikin gari ya nufa inda ya kai ta asibiti mafi kusa. Yana shiga ya ce a bata taimakon gaggawa. Inda wasu nurses suka hau masa iskanci akan ba za su karɓe ta ba. Hannu ya sa aljihun wandonsa, ya ciro wallet ɗinsa ya buɗe, ya ciro ID card ɗinsa ya nuna musu. Suna gani suka haɗe gefe suna cewa, "Sorry sir." Ya ce musu, "Ba ku da tausayi ko kaɗan. Haka kuke wa jama'a. Don haka idan ya zo da ƙaran kwana sai mara lafiya ya mutu, amma ku ne sanadi. An san likitoci da tausayi, don haka ku gyara. Ina mai wannan asibitin? Ina son magana da shi idan har yana kusa." Jiki na rawa suka ce bari su nuna masa ofis ɗinsa. Har bakin ƙofar ofis ɗin suka kai sa, ya kalli su biyun ya ce, "Ku fara duba yarinyar nan kar ta mutu, ina zuwa bari na masa magana. Zan zo na mata dressing ɗin da kaina." "Okay sir," suka faɗi, shi kuwa ya shige ciki da sallama. Amsawa wanda aka yi wa sallaman yayi, ya kalli wanda ya masa sallaman ya ce, "Bismillah, ƙaraso mana, ga waje ka zauna." Ƙarasowa yayi cike da jin kansa ya zauna, sannan ya miƙa wa dokta ɗin hannu suka gaisa. Dokta ɗin ya ce, "Amma ban gane ka ba, daga ina? Sannan ba kai kama da mara lafiya ba." Murmushi ya ɗanyi na gefen baki, sannan ya miƙa masa ID ɗinsa. Yana dubawa ya kalle sa ya ce, "Doctor?" Ya yi murmushi yana gyaɗa kai. Tashi ya yi da sauri yana faɗin, "Allah dai ya sa sa'a ce ta same ni har ofis ɗina, za ka fara aiki a asibiti na." Shi ma tashi ya yi tsaye ya ce, "A'a, ko ɗaya wallahi. Ai ni ba a nan Yola nake da zama ba, ina zama ne a Kaduna. Akwai wani aiki ne da ya kawo ni. Tun jiya ma ya kamata a ce na bar Yola, to ashe tsautsayi ne ya tsayar da ni. Don na buge wata yarinya ne da mota, shi na kawo ta asibiti. Ina so na yi treatment ɗinta ne sai mu wuce don bana son na ƙara kwana a garin nan." Ya subhanallah, tana ina yarinyar? Mu je ai sai ka duba ta, babu komai. Ba tare da ya sake magana ba, ya bayan dokta ɗin har zuwa ɗakin da aka kwantar da Aziza. Suna shiga ya hau duba ta ya ga bata mutu ba. Kayan aiki ya ce a bashi, ya faɗi abubuwan da za a kawo masa sannan ya hau duba ta. Ya mata allurai sannan ya saka wa kanta bandeji, ya mata komai sannan ya ɗaura mata ruwa. Ya duba agogon da ke manne a hannunsa ya ga ƙarfe 11. Ya kalli dakta ya ce, "Thank you so much doctor, on my way." Ya faɗi tare da ƙoƙarin ɗaukan Aziza. Dakta ya ce, "Haba dakta, ka bari mana ko zuwa gobe ne sai ka wuce da ita idan ta farka. Gashi ka ce baka santa ba, duk yanda aka yi irin fulanin rigan nan ne. Yanzu idan ka wuce da ita Kedi, alhalin ba 'yar Kedi bace ba fa." Shiru yayi yana nazarin maganarsa kuma gaskiya ne. Tunda a nan ya same ta, me hujjansa na tafiya da ita? Kawai ya barta, idan ta farka ta ji sauƙi sai su sallame ta sai ta koma inda ta fito. Da wannan tunanin ya ce wa dakta ɗin ya bashi account number ya masa transfer ɗin kuɗi. Ya kula da ita har sai ta warke sai su sallame ta. Hakan kuwa aka yi. Bayan ya masa transfer ɗin ya fito da sauri ya shiga motarsa. Ya tayar ya ja ya bar asibitin. Har ya fara tafiya ya ɗan yi nisa, sai ya ji hankalinsa bai kwanta da ya tafi ya barta ba. Ko ba komai shi ya buge ta. Sannan bata farfaɗo ba, ya tafi ya barta, anya ya kyauta kuwa? Saurin juya kan motan yayi ya koma asibitin. Yana zuwa ya ce a bashi ita kawai. Dakta ya ce, "Haba dakta, baka yarda da mu ba ne?" "No, ba haka ba ne, ba wai ban yarda da ku ba ne ba. Kawai ban yarda da shawarar da zuciyata ta bani ba ne akan in tafi in barta. Alhalin ban san a wani condition za ta farka ba, that's why. Amma yanzu zan tafi da ita. Idan ta farka lafiya, ta ji sauƙi zan maida ta gidansu." Da haka ya sa hannu ya ɗauke ta, ta da drip ɗin da ya ɗora mata, har yanzu tana bacci. Ya gyara bayan motarsa ya kwantar da ita, ya ajiye drip ɗin a gefenta, yana duba agogo tare da auna time ɗin da ruwan zai ƙare. Da sauri ya ja motan, yana yi yana duba time. Hon ta yi a wani madaidaicin gate. Da sauri gateman ɗin ya zo ya buɗe mata yana zuba mata kirari. Hannu ta ɗaga masa sai ta danna hancin motar cikin gida. Tana fakin ta fito. Tana fitowa ita kam ta manta da ta saka mutum a boot. Cikin gidan ta wuce, tun kafin ta shiga take kwalawa Lantana kira.
Wata ‘yan dattijiyar mata ce ta fito da gudu ta zube a gabanta ta ce, "Gani Hajiya Zubaida." "Oh, dan iskanci dama kina jina, ina ta faman kwala miki kira, amma ba za ki amsa ba. Sai dai ki wani fito da wani mugun gudu sai ka ce ana gasar tseren karnuka. Ki fa kiyaye ni, ki yi hankali. Ina Hajiya?" Tana ciki. Hajiya, Hajiya, Hajiya. Ta hau wa Hajiya kira. An ɗau kusan minti 3 kafin Hajiya ta fito, tana hamma tana matsa ido. Alamun bacci take yi, kiran Zubaida ne ya tayar da ita. "Zubi, me ya faru?" Zama tai tana faɗin, "Wallahi Hajiya sai na ci uban baba mai aikin nan. Kin san wai har ƙaranmu ya kai police station? Wai mun yi wa ‘yarsa duka a bi masa kadi." To yanzu ya aka ƙare? Hajiya tana tambaya tana zama kusa da Zubaidan. Tana zama Zubaidan ta ce, "Na ba su kuɗi na yi gaba abina. Ke Lantana, kamun ruwa mai sanyi." Tashi tai da sauri tana faɗin, "To." Sannan Zubaidan ita ma ta tashi, ta shige wani ɗaki wanda yake nuna da nata ne. Kaya ta shiga canjawa, ta ga ko gyara mata ɗaki ba a yi ba. Da sauri ta cire kayan jikinta ta watsar, don haka ɗabi'unta yake. Ta saka wani riga iyakar gwiwanta, sannan ta fita tana masifa tana zama. "Haba Hajiya, ashe ba a gyara min bedroom ɗina ba?" To Zubiwa zai gyara. Masu aikin duk sun gudu, sai Lantana ce kawai, ita kuma aiki ya mata yawa. Tsaki ta ja tana shirin faɗin yanzu wa zai gyara mata ɗakin. Sai ta tuno ta saka mutum a bayan but. Tashi ta yi da sauri tana faɗin, "Wayyo, na manta da wancan bagidaje mafulata nan." A haka ta fita riga iya gwiwa, kai babu ɗan kwali sai uban attachment. Azima kuwa tana kwance a but a macijiya, hankalinta kwance tana bacci. Jin ƙara ne ya saka ta buɗe idonta ta yi saurin komawa mutum. Tana zama mutum tana buɗe but ɗin. Ta kalle ta a wulaƙanci ta ce, "Fito." A hankali Azima ta fito tana gyara mayafinta. Tana tafiya tana lanƙwasa kamar yadda take tafiya a yankin kwana. Shiga falon suka yi, Zubi ta ce, "Hajiya, na ji dama kina neman mai aiki, to ga ta nan a hanya na tsince ta." Sai ta ɗora da aikin da kulwa ke yi. Hajiya ta kalle ta tana toshe hanci ta ce, "Ya sunanki?" Azima. Ta faɗa da kaushin murya, don duk tana kula da yatsa ne fuska da toshe hancin da Hajiya ke yi. Masu sauraro, a faɗa wa Zubi gaskiya ko kuma a bari jikinta ya gaya mata. Domin fa sun ɗauko ruwan dafa kansu ne, kuma ga dukkan alamu wannan gidan nasu ba a mutunta ɗan adam, ma'ana ana wulaƙanta masu aiki da duk wani wanda bayi da ƙarfi. To a can ɓangaren kuma ga fa Aziza ita ma ta shigo gari. Shin ta yaya za su haɗu da Azima, ya haɗuwansu ta farko za ta kasance? Domin samun amsoshin duka waɗannan tambayoyi sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.